Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 25 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa safarar kayan abinci da ake yi daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare da sauya fasalin kuɗin ƙasar ne ya haddasa halin ƙunci da ake ciki a ƙasar. Ministan Noma da Samar da Abinci na ƙasa Abubakar Kyari ne ya bayyana hakan a ranar Talata a gaban zauren Majalisar Wakilan ƙasar. Kyari ya ƙara da cewa annobar cutar corona ma na wato ta yi tasiri wajen dakushe samar da abinci a ƙasar. A nan kuwa, Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar baya cikin mawuyacin hali kamar yadda 'yan ƙasar ke zato. Shugaban ya bayyana hakan ne a jiya Talata a birnin tarayya Abuja a lokacin da yake jawabi a gurin taron bayar da lambar yabo na shekara-shekara na Leadership 2023 wato Conference and Award karo na 16. Tinubu ya ce halin tattalin arziki da ake ciki a yanzu bai wuce a gyara shi ba. A nan kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta bayyana cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe wato ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da rashawa ta Kano ba ta da hurumin shigar da ƙara akan faifan bidiyon dala na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Alƙalin kotun mai shari'a Abdullahi Liman ne ya bayyana hakan a yayin zaman yanke hukuncin da aka yi a jiya Talata. Kotun ta ce Attorney General na tarayya ko kuma hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ce ke da hurumin gurfanar da Ganduje, ba hukumar ba. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewa za ta ci gaba da tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar wanda yake kai a halin yanzu. Shugaban hafsan sojin ƙasar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ne ya bayyana hakan a ranar Talata a yayin taron ƙarawa juna sani da jami'an hukumar a birnin tarayya Abuja. Ya ce haƙƙin rundunar ne ta kare dukkan wata martaba ta dimokuraɗiyya a ƙasar, don haka rundunar ta ɗaura ɗamarar ganin dimokuraɗiyya ta zauna da ƙafarta a Najeriya. A nan ma, jami'an sojin Najeriya sun yi nasarar hallaka wani ɗan bindiga a ƙauyen Tsohuwar Tasha da ke cikin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara, tare da ceto mutane 15 da 'yan ta'adda suka yi yunƙurin yin garkuwa da su. Jami'an sun samu nasarar ne a ranar Talata bayan wani kiran gaggawa da suka samu daga mutanen yankin akan lamarin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, sai Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.